Fassarar mafarkin mashayin giya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV, wadda ke kan shafin, wadda ke kan YouTube da TikTok da kuma Instagram da su Facebook. Muna mika muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillahi, idan mutum ya yi mafarkin ya ga wani mutum mashayin giya, idan har ya ga wannan mashayin giyar a mafarki ba tare da ya san wane ne mashayin giyar ba, ko kuma ya gane fuskar mashayin giyar, ko kuma a mafarki ya ga cewa ya san wannan mashayin giyar, to malamai suka ce wannan mafarki yana iya zama gargaɗi a cewa akwai mutum mai aikata abin da bai dace ba wanda yake raɓar ka kai mai mafarkin. Ma'ana, in ka yi mafarkin mashayin giya a mafarki wadda kai ba ka san fuskarsa ba, ko baka ga ka gane shi ba, ko ka san kana da wata alaƙa da shi ba, to malamai suka ce wannan yana nuna akwai wani mutum wanda bai yake abubuwan da ba su dace ba, yana ƙoƙarin raɓarka. Don haka sai ka sa ido ka ga ta koyaye idan mutumin da ya zo wanda bai dace ba ko yana aikata miyagun ɗabi'u ya zo ya raɓe ka ko ya kusance ka, sai ka ɗau mataki na dakatar da shi ko kawar da shi a cikin alaƙarka. Wannan zai fi zama maka alkhairi. Sannan malamai suka ce sannan idan ka yi mafarkin mashayin giya a wani lokaci yana iya nuna cewa akwai wani mutum da zai iya jawo ka zuwa ga kuskure, ko zai iya ɗora ka kan hanya ta kuskure, ko zai dalilin faɗawarka wani abu na kuskure. Don haka ana nuna maka gargaɗi ne gare ka da ka fita daga alaƙar duk wanda ka ga ba zai ja hannunka zuwa ga alkhairi ba, ka kauce masa, ka yi alaƙa da mutumin da alaƙa da shi za ta ja ka zuwa ga alkhairi. Wannan shi ne. Sannan malamai suka ce idan kuma mutum ya ga mashayin giyar wanda misali ka gan shi a mafarki amma ya kasance sananne ne a wurinka, ko kuma akwai wata alaƙa ko wata mu'amala wadda ta taɓa haɗa ka da shi, ko dai sananne ne a wurinka, ko ɗan uwa ko aboki ko wani dangantaka ko wani zamantakewar unguwa, so malamai suka ce irin wannan mafarki idan ka yi shi, so mafarkin yana nuna a cewa akwai wata damuwa da za ta zo ta ɓangaren shi wannan mutumin da ka ga ka yi mafarkinsa yana shan giya. To akwai damuwa da za ta zo ta ɓangarensa, ko kuma matsala wadda ta shafi wannan mutumin za ta zo maka. Don haka ana nuna sai ka yi ƙoƙari lokacin da matsalar ta zo maka ko kuma matsalar ta zo za ta dame ka, to sai ka yi ƙoƙarin ka magance ta, domin Allah Subhanahu wa Ta'ala ya baka lada ne taimaka wa ɗan uwanka musulmi ko ɗan uwanka ɗan adam. Wannan shi ne. Sannan malamai suka ce ko kuma yana buƙatar gyara halayensa, ma'ana akwai abin da yake yi wanda ana buƙatar ya yi ƙoƙari ya gyara a cikin halayensa, wadda misali inda halin yi mar magana sai ka masa, in kuma babu hali sai ka taya shi da addu'a, saboda wani zaka iya ga an nuna ma shi a mafarki wadda ya kai kamar nasiha ko ka nuna mar abin da ya dace, to amma kila baya ƙarƙashin ka, ko baka fi shi ba, ko baka kai kamar nasiha ba, ya fi ka ko ya girme ka, ko kuma dai akwai wata alaƙa wadda ko kawai ma ba alaƙa mai mutual understanding wanda za ka iya masa bayani ko ka nuna mara abin da ya dace, ko kuma in ka masa zai ce reni ne ko kuma wulaƙantawa ko ka rena shi, to wannan sai ka iya fita daga uzurinsa, sai ka yi dinga masa addu'a domin Allah ya shirye shi. Wannan shi ne. Malamai suka ce idan kuma ka ga kana gujewa mashayin giya, misali a mafarki sai kai mafarkin wani yana binka yana shan giya, a misali wani mashayin giya ya shiga maye yana ta binka da gudu kana gudu, yana binka da gudu kana guje masa, so malamai suka ce wannan mafarki alama ce ta nisantar fitina, ma'ana wata fitina za ta fuskanto ka Amma in Allah ya yarda, Allah subhanahu wa ta'ala zai baka dama, zai baka nasara, za ka samu damar gujewa wannan fitina. Fitina ba za ta same ka ba idan mashayin giyar bai riske ka ya riƙe ka ba. Amma in mashayin giyar ya riske ka ya riƙe ka, ko ya kama ka, ko ya zo ya tsaya tare da kai, ko duk inda ka guje masa sai ka gan shi tare da kai, so wannan kai tsaye mafarkin yana iya nuni da wannan mutumin zai zama abokinka ko zai zama abokin hulɗarka, kuma ba a so ya zama abokin hulɗar taka. Don haka, domin zai jawo maka fitina, zai jefa ka a fitina. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye mu. Sannan malamai suka ce in ka kana gujewa mashayin giya, gashi nan yana maye yana ta bin ka, kana kaucewa ko kana gudu, in ya zauna a nan ka canja guri, malamai suka ce to akwai miyagun abokai da suke ƙoƙarin ƙulluwa da harkarka ko shigowa hulɗarka ko suke mu'amala da kai, wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake ma nasiha, yake nuna ma ka guji wayannan munanan abokai ɗin, ka fita daga harkar su, domin alaƙa da su ɗin ba za ta zama maka alkhairi ba. Wannan shine. Sannan malamai suka ce sannan da abubuwa da za su cutar da addininka ko rayuwarka. Ma'ana in ka yi mafarkin mashayin giya yana ta binka kana gudu, to yana nuna wani abu da zai cutar da addininka ko zai cutar da rayuwarka. Wannan abu yana bibiyarka, kuma ana so ka yaƙe shi, ka kau da kai gare shi, kar ka ba shi goyon baya ko kar ka waiwaya ka kalle shi, domin zai iya zama maka damuwa. Wannan shine. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Sannan malamai suka ce idan ka ga mashayin giya ya samu tuba, misali Allah ya taimake ka, ka ga wani mashayin giya a mafarki, wannan mashayin giyar ya tuba, misali mashayin giya ne ka ga a mafarki Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna maka ya tuba. To malamai suka ce wannan mafarki alkhairi ne ƙwarai. Idan ka ga mashayin giya ya tuba, ya daina shan giya a mafarki, malamai suka ce misali wani abokinka ne, nan fa da muke ta cewa giya, yan uwa, kar ya zama sai kawai giya ta alcohol da aka sani, ko kuma irin giya da ake kira da sunayensu na Hausa, su burkutu da sauran giya dai da ake sha, abu kayan maye. Kawai duk abin da misali Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kullu ma khamara al-aqlu fa huwa kamrun. Annabi ya ce duk abin da zai rufe hankalin mutum ya dinga aikata abubuwan da ba su dace ba, ko ya dinga yin mu'amala cikin baya hayyacinsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan abin giya ne. Kullu ma khamara al-aqlu fa huwa khamrun. Annabi ya ce duk abin da zai rufe hankali sunansa giya. Dan haka malamai suka ce ko da a ce mashayi ne na wasu ƙwayoyi masu bugarwa, sai kaga ya samu ya daina, to alhamdulillahi, wannan mafarki malamai suka ce alama ce ta Allah zai gyara halinsa, Allah zai dawo da shi kan hanya, abin da yake wanda ba su dace ba zai daina insha Allahu. Sannan alama ce ta samun tuba. Misali wannan alhamdulillahi, wannan mutumin idan akwai zunubin da yake wa Allah, to wannan zai tuba, Allah subhanahu wa ta'ala zai karɓi tubansa. Sannan malamai suka ce idan kuma yana cikin wani mummunan hali, to Allah zai kawo masa sauyi mai kyau, wanda rayuwa za ta yi masa kyau, rayuwa za ta yi masa daɗi, abubuwa zai dawo ya zama abin sha'awa a tsakanin 'yan uwa musulmi. Wannan shine iya abin da za mu faɗa in Allah ya yarda a kan fassarar wannan mafarki na mashayin giya. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani, Allah ya sanar da mu, ya yafe mana. Kada ku manta ku mana comment da rubuta mana sallallahu alaihi wa sallam. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.